Shi mai sauraro, idan ka kasance fitacce ƙayataccen masoyin wannan shahararren mawaƙi, wato Hamisu Breaker, to ka tsaya ka saurari jawabin da muka zo muka da shi domin zai yi amfani ƙwarai da gaske. Idan ka kasance kana buƙatar waƙoƙin shahararren mawaƙi, wato Hamisu Breaker, wanda ya yi na wannan lokaci, wato na wannan shekara ta 2026, to ka zauna ga rahoto game da shahararren mawaƙin da kuma waƙoƙin da ya saki a wannan shekara ta 2025 da 26. Mai sauraro, wannan shahararren mawaƙi ya daɗe yana yin wannan albam, to amma saboda irin yadda ake buƙatar waƙoƙin da yake saki ya yi su da cikin wato gaggawa, shi ne shahararren mawaƙi ya saki waɗannan waƙoƙi cikin hanzari, wato a farkon wannan shekara. Saboda haka mai saurare, yanzu za ka ji irin katafaren shirin da muka zo muku da shi wanda ya sha bamban da sauran waƙoƙin da muke kawo muku da kuma shirin da muke kawo muku na musamman. Masu sauraro, shahararren mawaƙi Hamisu Breaker ya saki waƙoƙi masu yawan gaske, saboda a ciki akwai wata waƙa wacce ya laƙabi da suna Mai Sona. Mai Sona waƙa ce ta soyayya ƙwarai da gaske, kamar yadda daga jan sunan waƙar kasan za ta daidai da abin da ake so. Domin haka kada kai ƙasa a gwiwa wajen samun wannan waƙa. Shahararren mawaƙi ya faɗi kalmomi na musamman wanda za su yi amfani ko da nan gaba. Mai sauraro dai ka sha kuruminka, yanzu za mu je zuwa ga waƙa ta gaba wacce yau laƙabi da suna So Bai Sabo. So haka ne, bayi da sabo, to amma me yasa ake yin sa? Saboda Allah Ubangiji ya saka soyayya a cikin zukatan bayansa. Saboda haka dole a yi soyayya, kuma soyayya tana ɗauke da wani sinadari na haɗari. Masu sauraro, kada ku yi ƙasa a gwiwa don jin wannan katafariyar waƙa wacce aka gina ta akan soyayya da kuma yadda ake bawa masu yin soyayya tsoro a cikin wannan waƙa. Kada ka manta, yanzu za mu je zuwa ga waƙa ta gaba wacce shahararren mawaƙi Hamisu Breaker ya sake ta a shekara ta 2026, wacce ya yi mata suna Karambani. Karambani ba sai an yi maka bayani tantagarya akan karambani ba. Karambani zai iya haɗawa da yanayin yadda ake kula masoya. Wata tana da aji, to amma karambaninka zai sa ka je zuwa gare ta, kuma hakan zai iya yiwuwa. Mai sauraro, duk abin na cikin wannan waƙa. Waƙar ita ta ƙunshi dukkanin labarin da nake baku. Saboda haka masu sauraro, kada ku manta, a cikin waƙar akwai Aminiya. Aminiya ita ma waƙa ce ta musamman wacce idan ka saurare ta za ka yi nishaɗi kuma za ka ji rayuwarka tana tafiya kan daidai bi iznillahi. Sannan akwai wata waƙa wacce ya yi wa laƙabi da suna Kayana, Kayana Kai. Waƙa ta musamman wacce ta ɗau lambar yabo a cikin wannan alban kenan, ita ce Kayana. Sannan akwai wata ta gaba wacce ya laƙabi da suna Na Yarda da Ke. Na Yarda da Ke ma kai. Abin ma mai saurare sai ka ji. Kada ka manta, wannan shahararren mawaƙi fa ya yi waƙoƙi da yawa domin faranta muku rai masoyansa na gida da na waje. Sannan akwai wata waƙa wacce ya laƙabi da suna Kina Ji. Kina Ji, wayyo Allah, waƙa ce ta musamman wacce ba a san wa wanda yake rowa malam, wanda baya zuwa aiken manya. Kada ku manta, idan wannan shine farkon kasancewar ku a tashar ku, daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan a dinga yi mana sharing da like. Mun gode da sauraro tare da fatan Allah ya sada mu da alkhairinsa. Amin summa amin. A huta lafiya.